Maganar shinkafa ba, an karɓi shinkafa. Wato ko wannan shinkafa da ake maganar ta a social media, ta inda duk inda ka buɗe zaka ji maganar shinkafa ake. Allah, albarkacin wannan wata, Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo ƙasar mu Najeriya mafita. Wannan matsalar shinkafa dai da ta addabe social media, kai, na shiga uku, ko kuma in ce mun shiga uku. Abokina, me zaka yi cewa game da
Ni me zan ce?
Wanda ba duk inda ka buɗe an karɓi shinkafa, an yi shinkafa.
Ka san mene abin da yake ban dariya? Wanda ce maganar fa shinkafa ba, an karɓi shinkafa.
Ni ba abin da yake ban dariya, ka ji an ce wai maganar shinkafa ba, an karɓi shinkafa. Wato Najeriya da social media, an kana so ka ga abu zai trend, to ka ɗauko wani abu marar amfani.
Kuma da ce muna mai da hankali wajen abin da ya shafa al'ummar mu, da an ci gaba.
To ai Kalaji Kebi, abin da ya kamata yanzu mu yi haƙuri, mu riƙa fitowa muna yin bidiyo akan abin da ya shafi tsaro, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Amma matsalar shinkafan nan, ni abin da yake ban mamaki.
A kware ma. Maganar shinkafa ba, kun karɓi shinkafa, Alhaji. Maganar shinkafa, kun karɓi shinkafa.
Wallahi ga sabe duk inda ka buɗe fa mun karɓi shinkafa. Jama'a, Dan Allah dan Annabi ayi haƙuri a daina tattauna matsalar shinkafan nan.
Ka dai karɓa.
Yanzu mu matsalar tsaro ce ta addabe mu a Bauchi da Zamfara da Birnin Kebbi da Sokoto da Borno.
A'a, Gaza ba zai ba kullun kume kuɗin al'umma fa kun shiru. Ku fito ku faɗa matsala ake.
Ni na ba wani kuɗi da na ci, saboda haka Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron nan.
Kai fa sunan ka fa wakilin shinkafa.
Dan Allah shugabanni, ku tausaya wa talakawa. Ku tausaya wa talakawa, wannan matsalar tsaro Allah ya kawo mana ƙarshen
Yawwa, duk kuma duk shugaban da bai tashi tsaye ya samo al'ummar sa tsaro ba, in zaɓe ya zo kuna da yanda za ku yi ku canza sa, ku tabbatar ba za ku karɓi taliya ba kuma.
Canja. Yawwa, saboda haka mu abin da ya sa kuka ga muna karɓar su shinkafa nan da sauran abubuwan nan, idan mu da za a
Da katin zaɓen ku za ku iya canzawa. Raba arne da makami ne.
Ba raba arne da makami ba, shugabannin namu ne arna. Kawai dai muna karɓa ne saboda in ma ba mu karɓa ba, kuma ranar zaɓe zuwa kuke ku karɓi taliya, shi yasa muke mu kuma kaga gara mu karɓa.
Ba da Hausa ce, Hausa ce. Wai kana nufin karɓewa suke su?
Karɓewa su suke yi. Saboda haka mu yi haƙuri duka mu zo mu rufa wa juna asiri. Allah Ubangiji, mutanen da ake kashewa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mafita.
Amin, amin.
Talakan Najeriya, talakan Najeriya, talakan Najeriya, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan masifa. Kebi, a daina karɓar shinkafa nan.
Kai dai karɓa, wallahi ni ban karɓi na karɓi shinkafa.
A, to Kebi, Kai da ka je wajen Ku da kuka je wajen Musa mai sana'a, kuka je kuka
Akwai wanda nake jin tsoro. Wannan ana kira ne ga al'umma, duk inda ga wata matsala ka sanar, amma tunda ba a so ba za a faɗi matsalar ba.
A'a, 10,000 10,000, 10,000 10.
Kar a sanar tunda dai ba a so. To ni yanzu ba in tambaye ka, ka fi kowa sanin ina da sana'a. Ina samun kuɗi ba bana samun kuɗi ba. Shi Aminu J Town fa ya baka suna, ya ce wakilin shinkafa mai tsakuwa.
Sunana wakilin shinkafar ƙasar Hausa. Mutane ku yi haƙuri, wallahi duk inda ake raba shinkafa sai ka gani yanzu.
Wallahi tallahi ba aji ba ne ba. Gaba ɗaya an ce wai ba a san wai kai talaka ba ne ba, baka da kuɗi sai yanzu.
To Allah ya bani, duk wanda yake mun gorin kuɗi ya man mana. Ba Allah ne yake bada kuɗi ba? Saboda haka abokina ne yanzu Aminu J Town, mun ɗan yi maja. Saboda haka ka yi haƙuri, ka riƙa barin mu muna karɓar shinkafan nan. Ba wani wai mu muna da kaza, da Allah ka bar mu mu karɓi shinkafan mu. Ita kaɗai ce muke ɗan hango ta, ba wani abu da muke hangowa ba shinkafar ba. Mu kuɗi muke hango, kuɗin karɓo ba ma ake.
Kamar yawan kuɗin an karɓo ba
To waye ni ba a taɓa karɓo kuɗi an raba da ni ba sai sau ɗaya. Eh, shinkafa ce ake raba da ni. Saboda haka mutanen gari da kuke comment kuke zagi, Allah ya ba ku haƙuri dan Daga yau ni zan koma ni ne wakilin da zan ke jagorantar abin da ya shafi tsaro a ƙasar nan.
Wallahi gaza kawai ka
Duk mutanen mu da ake kashewa a Zamfara da Katsina, Ubangiji Allah kawo ƙarshen wannan masifar. Na gama Dauda Lawan Daren ma ya koma jam'iyyar APC. Saboda haka mu shinkafa, in kwana za ana tattauna matsalar shinkafa, billahi lazi in gobe aka raba shinkafa sai na karɓa.
Yanzu a comment fa zagin ka za a yi.
To ya za ka yi da yan comment yanzu? Kai ke bi yan comment ba sai sun zage ka ba. Shi yasa muke ba su haƙuri, ku fa ya haƙuri ba sai mun karɓi shinkafa. Yawwa.
Ka nuna musu kai ma asalin ɗan arewa ne, dan uwansu kenan.
Asalin ɗan arewa ne, dan uwansu. In ma ban karɓa ba ma yanzu a su ranar zaɓe su ma karɓa suke. Saboda haka gara ma ni yanzu ina karɓa, kuma watan azumi wata ne ma na jin kai da ana ɗan yin wannan tausayin, ba wai yan fim ba, kowa ma ana ba shi shinkafan nan. Mu ta mu
A duk ma'aikatan gwamnati da ko ina ana ba da shinkafa.
Kowa ana ba da shinkafa. Da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri sai mun karɓi shinkafa. Sannan zan yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kano. Dan Allah gwamna ka sallame ni.
Wallahi an sallame ka, Gazali.
Wallahi a dan Allah Kebi.
An kai ka Saudiya fa.
Gona Kebi.
An kai ka Saudiya.
To yanzu me Saudiya, Allah ne ya kira ni.
Maganar gaskiya fa Alhaji, dan shinkafa fa an karɓi shinkafa fa.
Sannan shinkafa ta zama mana jaraba. A shinkafa ba mun karɓi shinkafa ba, mu ba wanda ya sai hana mu karɓi shinkafa ba. Ko gobe aka raba shinkafa sai ka ganna a gurin.
Dan wallahi ba abin da zai hana ni sai na karɓi shinkafa.
To yake yanzu Gaza dai wannan harkar siyasar da kake kai baka samu kuɗi a cikin ta ba, ya kamata a ce fa ka haƙura.
A'a, mene ma yana tare da samu kebi, kawai ka bari Allah zai ba mu.
To yanzu zagin da ake maka ma a comment, Gaza, kai ka ce wannan ɗan siyasa mai gidanka ne, kai ba wannan mai gidanka kuma ba san kana yi ba.
Muke karɓar shinkafa, ku yi haƙuri, ba yadda za mu yi, ku yi haƙuri, shinkafa sai mun karɓa. Mutanen gari, Allah ya ba ku haƙuri. Matsalar tsaro da kuka ce ba ma magana, Allah ya kawo tsaro a ƙasar nan. Amma harkar shinkafa ba sai mun karɓi shinkafa. Yawwa, shine kawai, ka ji gaskiya. Sai mun karɓi shinkafa, kuma mu a Kwankwasiya muke, a ɓangaren gwamna muke. Mu ya bata kisa ne, mu yan a ci daɗi lafiya ne.
A'a, ban gane ba.
A to za ka je ka zaɓi ɗaya ne bacin har yanzu baka san makomar ka ba. A ci daɗi lafiya muke yi. Mun zo muna tare da gwamna, gwamna ya zama inda ka san ba za mu iya ganin sa ba.
Yanzu kai sai ka ga gwamna?
A to kamar mu a siyasa.
Da haƙidar daga wajen shekara 10.
Ai sai gwamna baya ta mu, gwamna ba zai ba mu kayansa ba. Saboda haka muna
A wallahi ai dole ana uzuri, Gazali.
Wallahi tallahi ba zan.
To ni yanzu kamar ni da
Amma dai na ganin gwamnan kullum yana Abuja.
To ni
ba ma wanda yake ganin sa yanzu.
Yanzu ba ka san mu yan a ci daɗi lafiya.
Duk shan ruwan da aka yi da jama'a ba.
Mu ka san sun canza mana suna ba, mu yan a ci daɗi lafiya.
Kwaɗayi mabuɗin wahala, wallahi kwaɗayi.
Wallahi ka je da zori ya ce wai kebi sai na ci uwar ka da kallon fim ɗin ɗan gwamna, na ce ba matsala.
Siyasa, wannan siyasa, wannan siyasa dai ta bana dai, Allah dai kawo mana ƙarshen abin da za mu amfana. Amma ni na ga kawai zan ci gaba da in haƙura da harkar siyasa kamar ba ni da rabo a cikin.
A kai haƙuri. Wallahi kana da rabo, ranka dai.
Wallahi ba ni to.
To me ba a yi maka ba, ranka dai? An kai ka Saudiya ba.
Dan kuɗin ma da gwamna yake dan bamu an sha ruwa bana mun kasa ganin sa ya bamu.
A.
Abale, ka zama ɗan jagora, ka yi yawon bara da makaho a kasuwa ya fi tsare maka mutunci akan wannan shirmen da ka yi. Abinda Alwali Mai Dada yake haska maka gaskiya yake nuna maka. Babu shakka duk mutum mai kallon ka da daraja, wannan abin da ka yi ya taɓa maka mutunci. Wannan shine gaskiyar magana. Mu ni nan da haganni an bani shinkafa, shinkafan da raba al'umma, inda a ce ire-iren ku zan bawa kamar yadda aka ba mutanen ku, babu shakka sai na ba saboda mutum 20. Amma saboda mutunci da daraja na shugaban ƙasar mawaƙa da shi Dr. Alhikima suka ce kar na yi posting. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma na zo nan bakin gurgudo na ba al'umma na, amma ina mai shaida maka abinda Alwali Mai Dada ya haska maka, mutuncinka da darajarka yake kankaro maka, amma saboda rashin lissafi har ka zo ka zagin sa. Dan haka na ce wallahi ka zama dan jagora, ka shiga kasuwa da kai da makaho kuna yawo na bara, wallahi ya fi tsare maka mutunci akan wannan shirmen da kai, Abale. Wannan shine gaskiyar.
To Abale, shinkafa fa dan shinkafa ka karɓa. Yauwa, idan ma da kana karɓa a ɓoye a ɗauka hoto ko bidiyo ba a posting ba, to yanzu an zo stage ɗin da idan ka je aka ɗauke ka aka baka shinkafa, aka baka ₦50,000, aka maka hoto ko bidiyo, to ka sani cewa posting za yi. Kamar yadda Jeton ya baka shawara, shawara ya baka, ba zagin kai ba, cin mutuncin kai ba. Ya ce kaf arewacin Najeriya, a Najeriya a arewa babu wani celebrity da in ka je Lagos zaka dinga ganin shi a jikin Napep da sauransu da abubuwan da suka gabata. Amma ka zubar da mutuncinka, ka zubar da kimarka. Magana cewa da kake wai ya kira ka a waya, ya kira ka a waya ya shawarci, ya baka shawara a nan, wata ma ba lalle ka tsaya ka saurare shi ba. Kuma wannan shawarar da ya baka, na tabbatar da garancin cewa ya sun ba za ka ƙara ɗaya a maka hoto a maka bidiyon za ka baka shinkafa ba. Abin da yake so ya fuskantar da kai shine in baka fuskance shi ba, wataƙila mu za ka fuskanci jawabin mu. Abin da J-Town yake so ya fuskantar da kai guda ɗaya shine shinkafan nan inda ake zuwa a karɓo ta, kai ma za ka iya zuwa ka karɓo ka zo ka ba wasu. Inda ake zuwa a bayar, girman ka ya kai ka je ka karɓo ka zo ka ba wasu, amma ba girman ka bane ba ka zo cikin layin mutanen da mabukatan yan kani ake bawa ka ce wai ka zo gashi har an maka hoto an maka bidiyo. Shawara bai baka. Kuma babban kuskuren da kai da ka zage shi, kake cewa wai in ka haɗu da shi za ka bi shi har inda yake zama, wai za ka labarta mai. Kai yanzu a ganin ka, wallahi Abale, duk inda kake ji da ɗanyen rashin kunyarka, to billahi la ilaha illa huwa, billahi la ilaha illa huwa, Aminu J Town ya kai. Duk inda kake ji da ɗanyen rashin kunyarka, kake jin kai wani jan wuya ne, to wallahi J-Town ya kai. Billahi la ilaha illa huwa. Gwanda gwanda ma da ka taro mai sunan shi ma wancan mai rawa da 'yan matan can, Soja Boy, ka je can ku je ku yi harkar ku da Soja Boy. J Town da kaga yayi bidiyo, in kaga ana tura ma zaka iya kiran shi a waya, dan Allah sauke bidiyon.